Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku amsa, za mu kawo muku bayani na amsa zuwa ga ƙungiyar Mai Dubun Isa a gaba da wani furci da suka yi, wanda ake gani wannan furcin da suka yi ya kauce hanya, bai dace su yi shi ba, inda su Mai Dubun Isa suka yi rubutu na yaɗa, suka yaɗa suke cewa za mu ci gaba da kai mutane da Madina, kai kuma ka je Shehu ya kai ka, ku da zuwa Madina sai dai kallo a waya. Wanda wannan duk masoya Shehu Ibrahim bai musu daɗi ba, wanda ake ganin wannan bai kamata su yi haka ba. Ai Allah shi yake hore bawa ya je Madina ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya je hajji ya yi umara. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kuma almajirin Shehu Ibrahim, masoyin Shehu Ibrahim, a ji amsar da ya ba su wa akan wannan furci da ake gani ba daidai ba ne ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
A'udhu billahi bismillah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƴan uwa musulmi, barkamu da wannan lokaci. Duk dai maganganun da muke akan wasu mutane da suka ware kansu, wasu 'yan saki kowa, wasu ƙungiya na wasu matasa maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke kyamatar masoya Annabi, suke ƙin wanda duk yake son Annabi, duk wanda bai shiga layinsu ba suke ƙin shi. To shine ya turo min da wannan, duk da na san cewa sojan gona ne, shi ma turo shi aka yi. Yana da iyayen gida wanda iyayen gidan ba za su iya gaba da gaba da mu ba, to sai suka turo wani sojan gona. Abin da yake cewa, yana cewa za mu ci gaba da kai mutane Madina, kai kuma ka je Shehu ya kai ka, kai da Madina sai dai kallo a waya, ga mu ga ku, la ilaha illallah. A da farko tukunna, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu baya kai mutane Madina, baya kai mutane Madina. To amma dai cikin himmar Shehu da himmar Shehu za mu je garin Madina, za mu tsaya a raudan shugaba sallallahu alaihi wasallam, za mu je mu ziyarci manzon Allah da himmar Shehu. Shehu baya kai mutane, amma kun ji abin da ya ce, wa in je Shehu ya kai ni. Ka ji wata magana, za mu ci gaba da kai mutane Madina. Ok, dama kuma ku ne kuke kaiwa, ba Allah ba ne? Ba Allah ne ke kaiwa ba? Ku ne kuke kaiwa? Ok, yanzu kun hau kujeran Allah kenan. Ko kuɗi ne da kai, ko jirgin ne da kai, duk abin da ake tasirifin kai wanda kawo wan duka Allah ne ke yi, ba wani ɗan adam ba. Ba wani ɗan adam da yake kaiwa, ba wanda yake kawowa, Allah ne yake yi. Kuma shi tsakaninmu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, mu tsakaninmu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine yanda ka san tsakaninmu, yanda shehunanmu sufaye suke gaya mana Annabi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ka tashi ka je har Madina ne sannan yake gwada kai masoyinsa ba ne. Ba sai ka je Madina ba. Mutane nawa ne ba su je Madinan ba, shikenan sai ka ce ba san manzo Allah? A'a. Akwai wani babban malami wanda duniya yau ba za ta manta da shi wajen soyayyar manzan Allah ba, shine Alfazazi, wanda ya rubuta littafin Ishiriniya. Bai taba zuwa Madina ba, yayi burin ya je Madina, yayi burin ya je Madina. Kullun zaka ringa jin shi yana cewa ala laita shi'iri hal asiranna munjidan lidaibata haisun nuru yas'au mus'ida fa arfa'u sauti bis salami muraddidan. Kullun zaka ji shi na yawan faɗan wannan abubuwa, ala laita shi'iri hal asiranna munjidan, kai tan ƙaramin sani na, shin zan iya samuwa, zan iya saduwa zuwa Madina kuwa? Lidaibata, zan iya zuwa Madina kuwa? Wanda idan na je Madina bar ku ji abin da zan ya ce, fa arfa'a sauti, zan daga muryata bisalam bisalami, da sallama ga sayyidina Rasulullahi, ce assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Zan daga murya in yi wa Annabi kirari, in mishi sallama. Yace kuma muraddidan, ina kaiwa ina komowa, ina kaiwa ina komowa. Albazazi yayi burin ya je Madina. Akwai malamai da yawa Wanda sun narke, kullum kuka suke yi a cikin soyayyar annabi. Kuka, ba sa iya cin abinci, ba sa sun rame, sun lalace saboda soyayyar annabi, kuma damuwar su ziyarci manzo Allah. Allah kuma bai ba su iko ba. Yake shi Allah fa'alun ne lima yuridu. Allah abin da ya ga dama shi yake yi. Allah akwai wanda suke Makkan, amma tun da suke Makka shekara shekaru ba su taɓa zuwa ma'aikin haji ba. Akwai wanda shi a Makka yake, ya yi rayuwa Makka fi shekara 40, amma sau ɗaya taɓa yin aikin haji. Abin ganin dama ne. To saboda haka shi Allah abin da ya so haka yake yi. To amma mu alhamdulillah, mu Shehu Ibrahim ya yanke mana wannan zango. Mu Shehu Ibrahim ya yanke mana zango. Abin da Shehu Ibrahim yake ce mana, wa in yaku jismani bi Singala innani bi ruhi lada zakal habibil mubaraki. Shehu ya ce ko da ina Senegal, ga gangan jikina a Senegal, amma zuciya na tana wajen manzan Allah, tana wajen ziyartar manzan Allah. Shi sa yanzu haka inda nake zaune zan kudirce a zuciyata gane a Madina a rozan shugaba na kai ziyara kuma na je yanda wancan suka samu ladan ziyara manzan Allah, wallahi haka ni ma zan samu. Haka ni ma zan samu. Zan samu ladan ziyartar manzan Allah. A wani waje shi yana cewa la in shatta anni bil amini mazarahu fa mashhaduhu bil qalbi laysa bisarifi. Ko da ziyartar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana wuya saboda yanayi na al'amura na yau da gobe, wannan abun ya mana wahala. Shi wace to fa mashhaduhu fil qalbi, kullun annabi a cikin zuciyarmu yake, kullun annabi a zuciyarmu yake, kuma laysa bisarifi. Wannan ba wani abun, wannan ba za a juye da shi ba, ba wanda ya isa ya cire annabi a cikin ranmu. Da annabi muke kwana, da annabi muke tashi, da shi muke yin baccin, da shi muke cin abincin, da shi muke zuwa makaranta, da shi muke zuwa ko ina mu da annabi yake a cikin zuciyarmu. Annabi a cikin zuciyarmu yake. Sannan Madina inda irin taku ce, Allah ya wadare da zuwa Madina. Inda Madina irin taku ce, Madinan kwalliya, Madinan ado, Madinan a ce naje, ba shauƙin annabin ba ne yake kai ku. An kai ne burin ku kai, ko a ce an kai ku don ku yi hoto ku nuna kun je Madina. Inda irin wannan Madina nan Allah wadare da shi ba ma buƙata. Kuma alhamdulillah ba alfahari muke yi ba, shi Allah ya san tsakaninmu da shi, tsakaninmu da Madinan Allah ya riga ya sani, ba sai mun fito mun ga social media ba. Eh, tsakaninmu da Madina Allah ya sani, ba za mu fito mu ga social media ba. To amma na ce maka ina son je Madina ta nungu? Na ce maka ina so ku kai ni Madina? Ko na je na roƙa? Ko na je na roƙa na ce ku bani Madina? Kuɗin da kuke haɗa kuke kai Madina, na kuɗin da kuke kai Madinan da shi, ga maƙotanku, ga 'yan garinku suna kwana da yunwa, ba su da abin da za su ci. Abin da za ku ba su su ci ya fi ku kai su Madina. Ku ba talakawa su ci kuɗin ya fi ku kai mutane Madina, ya fi lada, ba haɗi ma. Wasu aure suke so su yi, ba su da iko. Amma kuna wannan da ke riya ce za a yi ta. Wannan da yake riya ce za a yi ta. Ga wanda suke buƙata ba basu ba, sai wanda ba sa buƙata. Ni kuma ban ce muku ina buƙata a wajen ku ba. A wajen Allah nake bukatan zuwa Madina in je in ziyarci manzon Allah da himman Shehu Ibrahim. Kuma alhamdulillah da himman shehun za ta ɗauke ni zuwa Madina in je in tsaya a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda annabi yake cewa ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. In tsaya a wajen in ce wa adkhul jannatun na'imi wa lam amut. Yau ga Suleimanu a cikin aljanna tun bai mutu ba. Zan ji, zan kuma kaiwa, zan kai, zan je, zan kai, zan je, da albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, da albarkan Shehu Ibrahim. Saboda ku riƙe madinan ku, ku riƙe madinan ku, ku riƙe madinan irin taku dai, ku riƙe ta, ku riƙe irin taku. Ban nema ba, ban ce ku mun ba, ban buƙata a wajen ku ba, bana so. Kuma ita Madina zaka ce tsakanin mu da ita sai dai kallo a waya. Ai Madina masoyin annabi ko a waya ya ga Madina daɗi yake ji. Ni ko a waya na ga Madina shauki nake ji, ina jin daɗi. Musamman ga wannan koriyan ubban nan, Yanzu ce a ƙarƙashin wannan koriyan kubban a nan ne shugaban halitta Sayyidu Sadati wa Sayyidu Sakalai a nan yake kwance. Wallahi tallahi ko a waya na gani farin ciki na kama ni. Shugaban halitta yana kwance a ƙarƙashin wannan koriyan kubba. Saboda kai ta Madina ko labarin ta kaji a kunnen ka kaji labarin Madina, alhamdulillah. Saboda ka alhamdulillah ba ma buƙatar Madina. Alhamdulillah duk maganan da bai wuce akan waɗancan mutane ba. To alhamdulillah ina jin daɗi. Alhamdulillah fatanmu Allah ya ji da abin da muke yi, amma saƙonmu yana zuwa yanda ya kamata ya je. Wannan fa in nace zan fito muku da abubuwan da suke rubuta, ku je ku duba comment, za ku ga abubuwan da suke faɗa, banda wanda suka turo min da zage-zage da sauransu. Yanzu me ya kawo wannan magana? Kai da Madina sai dai kaza kaza kaza, za mu ci gaba da kai mutane Madina. Na hana ku kai su, na hana ku kai su. Akwai wanda yake zaune a Kano wanda zai abin da kai da kai mutum 500 Madina ma baka samu ba. Abu ɗaya zai yi, ɗaya zai yi, kai da kai mutum 500 sai me? Saboda haka mu alhamdulillah mun yadda da Allah, mun yadda da manzan Allah, mun yadda da Shehu Tijjani mai da Shehu Ibrahim. Kuma kamar yadda kace Shehu Ibrahim ka je Shehu ya kai ka Madina, wallahi tallahi da himmar Shehu, himmar Shehu za ta kai ni Madina. Wallahi himmar Shehu za ta kai ni Madina. Kuma zan je Madina. Alhamdulillah, kuma zan koma Madina. Zan kuma komawa Madina.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin zaratan matasan malamai kenan, wato Sheikh Suleiman Gambo, a baya yayin da ya fito mai da martani game da furicin ƙungiyar su Mai Dubun Isa a game da wannan magana da suka yi wanda ake gani bai dace ba. Shi zuwa Saudiya kira ne na Allah, idan Allah ya nufa za ka je ko ta wace hanya, sai dai ka ga kawai kira ya yi, an kira ya zo an ce ka zo ka tafi, Allah ya ikonsa ka je. Wanda wannan ya nuna kamar yacce Sheikh Suleiman Gambo ya faɗa gaskiya, Allah wannan zuwa Madina, zuwa Saudi Arabia, zuwa aikin hajji, zuwa Umara horewa ce ta Allah. Idan Allah ya so ka je za ka je, in ba Allah bai so ka je ba ba za ka je ba. Ba mutum ne yake kai wa mutum ba. Ko da wani ya zo ya ce ya biya maka kuɗin aikin hajji ko ya biya maka ka je ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah ne ikonsa, ba mutum ne yake kai ba. Kawai wannan ya zama sila ne. Wannan ita ce magana ce ta gaskiya. Fatan mu a nan mu ma Allah Ubangiji ya hore mana, ya ba mu ikon mu ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu ikon mu aikata aikin hajji da umara ko ta wace hanya ce ta halal. Ya Ubangiji Allah ya buɗa mana mu ma mu yi wannan ziyara, kuma mu ma mu je mu sauke farali albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.